To, jama'a assalamu alaikum. Sunana SP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na sananan jihar Kano. Wannan mutum da kuke gani, biyo bayan umarnin mai girma kwamishinan 'yan sandan jihar Kano, kwamishina na 46 a wannan jiha, CP Salman Dogo Garba, wanda al'ummar wannan jiha suka yi wa lakabi da dogon aiki, wato umarni na faɗaɗa sintiri da kuma tabbatar da tsaro a jihar Kano. Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu nasara. Wannan mutum da kuke gani, akwai 'yan sandanmu da suke aiki a faɗin cikin garin Kano, wanda kuma a daidai lokacin da ake sintiri aka kai ga ganin wannan mota da kuke ganin ta ranar 28 ga watan 12 na shekarar 2024. An samu motar nan a kwanar Ungogo, wanda kuma daga ganin inda aka ajiye ta, daga alamunta wato ta sata ce, wanda kuma bayan an ɗauko ta an dawo da ita babbar hedikwatar 'yan sanda da ke Bompai, da girma kwamishinan 'yan sanda ya ba da umarni akan cewa a faɗaɗa bincike a tabbatar da an kamo ɓarawo ko kuma ɓarayin da suka sato wannan mota, wanda alhamdulillahi aka ci gaba da gudanar da bincike kuma aka yi nasara, aka kai ga nasarar wato kama wannan mutum da kuke gani gashi, wanda kuma ba a yi wata wata ba an kama shi a garin Katsina, wanda kuma ya tabbatar da cewa wato shi fa shi ne ɓarawon kuma shi ya sato wannan motan. To dai za mu ji daga bakinsa a ina ya sato motan, dan har yanzu ba mu sami motan nan ba, sannan kuma da hanyar da suke satan motan. A taƙaice, da matso gaba, me sunanka?
Bala Muhammad.
A kai ka buɗe baki mana.
Bala Muhammad.
Shekarunka nawa?
40.
A ina kake da zama?
Katsina.
Kada asalin ina ne kuma?
Funtuwa.
To a wannan me ya kusa da kai?
Mota ce.
To me ya kawo wannan motar jihar Kano?
Mota an ɗauko ta daga Zaria.
Ba da yana ɗauka.
An sato ta daga Zaria ne.
Wa ya sato?
Mu da wani Abdulhamida.
Ku kuka sato ta. To ba mu labari a wannan wurin aka sato ta.
Da an tafi da gaban flyover kafin ƙarasa gwargwaje, an yi gwargwaje. Ana wuce flyover. Ɗan garin hannun na hagu haka. Aka ɗauko ta.
A bakin titi ne ko kuma a cikin layi?
A cikin layi ne.
A ƙofar gidan wani ne ko kuma kawai kan layi ne?
A ƙofar gidan wani.
To kai a kamar daga bayanai da binciken da muka yi, ba kama daɗe da fitowa daga gidan yari ba. Me ya kai ka gidan yari kuma me ya fito da kai?
Eh, shi ma kes ɗin mota ne.
Wani irin kes?
Wata mota ce ita ma wata Golf haka.
Eh, aka yi me?
Ita ma na gani a wata layi. Ina gungurawa sai aka zo na abin na yi ta ki tashi. Ina gungurawa sai aka zo aka kama na kanta.
Ta sata ce? Wani hukunci aka yanke maka? Da aka yi ka gidan yarin ba? So na ke na jari.
Hukunci ba tukunna, beli ne.
Eh?
Beli ne.
A ina ne, a wani jiha ne?
Katsina.
A Katsina. A wani lokaci ne abin ya faru?
Duka abin bai wuce kwana 25 kenan yau.
Aka ba da belinka? Babbar magana. To yanzu dai yana hedikwatar 'yan sanda da ke Bompai. Kuma gashi alhamdulillah an kai ga nasara. To za mu nuna motar musamman tunda kun ji inda ya faɗa a cikin bayanansa a Zaria. Ga wannan, duk wanda ya gane motar ce kai tsaye ya zo domin wato ya karɓi motansa da kuma a ci gaba da gudanar da bincike. Sannan ga wata lamba ga ta a jiki, in ka san cewa lambar motar taka ce ko kuma kai ma akwai mota mai wannan lambar da aka sace, to fa aiki ya buɗe, kawai ka taho Bompai hedikwatar 'yan sanda. Zan ba da lambar waya da za a kira domin a bibiya. Bara nuna muku motar sosai yadda in Allah ya sa mai ita ya ji yawa sai ya taho daga ƙauye na can Zaria ya shigo birni, Allah ya taimake shi daga Zaria kuma za a shigo birnin Kano. Yawa ka san 'yan Zaria da ana son ana shigowa birni, to kai ta zo ma da sauƙi, ga samun mota ga shigowa birni, 10:20 kenan. Allah ya sa a dace, Allah ya sa mai wannan mota ya gani. Da Allah ku yi sharing wannan bidiyo ko Allah zai sa mu samu mai wannan mota, saboda kun je da ya faɗa akan layi ya ɗauko ta kawai a Zaria. Ga ta nan RAV4 ce ko ga ta nan ash in kala da sauransu. Ga ta nan ko ina na haska muku, dan buɗe mana kai, buɗe ciki, buɗe motar tun da ka ce ta buɗe har ciki zan nuna muku ko Allah zai sa mai ita ya gani. Ga ta nan, ga ta nan. To rufe, to dawo nan malam, dawo dawo. Duk wanda ya ga wannan mota kuma ya san tasa ce ko ya san mai ita, da Allah za a iya kiran wayanda suke wannan bincike na wannan mota a lambobin waya kamar haka: 08067885568. Zan ƙara maimaita da turanci: 08067885568.
Mai girma kwamishinan 'yan sanda ne muku godiya na adoyi da kuke mana na nasarori da muke samu. Haka zalika kuma ya yaba da waɗannan 'yan sanda da suka gudanar da wannan aiki daga tsintar mota aka kai ga nasarar kama ɓarawo, sannan kuma kun ji dai daga bakinsa. A kallo ne nan. Kai fa shekaran ka nawa kace?
40.
A dan na gaskiya fa kai. Me yasa kuke sa rage shekaru ne?
40 ne.
A ka kai shekara nawa kana satan motoci?
Ban shekara ba.
Ka sace motoci sun kai nawa?
Akwai wacce wadda je gidan yari ce ta farko, wannan ce ta biyu.
Eh. Sau nawa kana zuwa gidan yari?
Sau ɗaya.
Na farkon wani hukunci aka yanke ma?
Babu, na dai beli ne.
To da zarar an kammala binciken mu dai a nan za mu gurfanar da shi a gaban kotu kuma mu bibiya mu tabbatar da cewa an masa hukuncin da ya kamata. Muna godiya da haɗin kai da ake ba mu a kowane lokaci.